أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. To jama'a masu girma masu kallon mu, mune muku barka da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tare da Alƙur'ani, shirin da yake mana bayani wato dangane da abin da ya shafi tafsirin Alƙur'ani mai girma. Tare da ni muna tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri na Tare da Alƙur'ani. Na'am, akramakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna muku barka da sake kasancewa tare da mu.
To alhamdulillah Malam Mustapha.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, idan ba a manta ba, wato zamammakin da suka gabata malam yi mana bayani wato dangane da yadda za mu san Alƙur'ani da kuma a ruwayoyi da kuma wato shi kansa Alƙur'ani ɗin. Mun ji yadda malam ya mana bayani a game da haka. Insha Allahu yau kuma za mu shiga wato abin da ya shafi wato ta yaya za mu san shi kansa wanda zai fassara Alƙur'ani kenan. Insha Allah za ku biyo ni domin mu koma ga malam mu shiga cikin shirin kai tsaye. Na'am, akramakallahu, wato zamammakin da ya gabata mun ji yadda wato Alƙur'ani ake saninsa da a cikin Alƙur'ani ɗin.
Na'am.
Sannan kuma daga baya su kansu waɗanda Allah ta'ala ya ce, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bi bayan shi wato a'imma kenan. To mun ji yadda su ma suka yi mana bayani dangane da yadda za a san Alƙur'ani. To insha Allah za mu so yau kuma mu shiga wato sharuɗa na shi kansa wanda zai fassara Alƙur'ani. Insha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. So masu kallon mu a irin wannan lokaci, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So alhamdulillah, zama ya gabata kamar yadda kuka gabatar a cikin shimfiɗar ku cewa mun rage mun faɗa mana yaya ya kamata mu san Alkur'ani.
Na'am.
Muka ce mun san Alkur'ani ne ta hanyar shi kansa Alkur'ani ɗin.
Na'am. Alƙur'ani ɗin.
Ya gaya mana shi ko wane ne. Sannan kuma daɗi akan wannan, muka san kuma Alkur'ani ta hanyar abin da ya shafi ruwayoyi ingantattu daga Manzo Muhammad ɗan Abdullah da iyalan gidansa tsarkaka alaihimussalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sarƙa.
So wannan kenan. Sai tambayan ku wanda kuka yi a yanzu cewa akwai buƙatar ya zama wato mun kawo mana sharuɗa na wanda yake shi zai fassara Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci sosai saboda sanin sharuɗan nan zai taimaka wa duk wani wanda yake son ya fassara Alkur'ani to ya san cewa ga fa wasu abubuwa da suka hau a kansa.
Haka. Haka ne.
Kuma haka ya kamata. Ba wai kawai mutum ya zo ya fassara Alkur'ani ba da yanda misali kawai shi yake so. So tarin da yawa mutane sukan ɗauko tafsirin Alkur'ani ne da yanda wato zukatansu suke so. Sawa'un ya cancanta ko bai cancanta ba.
Na'am.
Sawa'un wannan ayan ta yi daidai da wajen da yake so ya kawo ta a matsayin mahallin shahid ko ba ta yi daidai ba.
Na'am.
Kawai dai shi tunda ya fahimci wato zahirin abin da yake iya ganin kamar haka ne, kawai sai ya fasa Alkur'ani ɗin da yanda yake.
Aha, ma'ana ya ɗan san Larabci zai iya gane abin da fassara abin da yake nufi shi ke.
Ahsantum. So akwai buƙatar ya zamana akwai waɗansu shurut, wato sharuɗa ko kuma mu'ahhilat.
Haka. Na'am.
Wato kamar a ce cancantan da ya kamata a ce mai tafsirin Alkur'ani yake da ita kan abin da ya shafi wato al'amarin wato shaksuhu madha dhati.
Na'am. Na'am.
Shi a karan kankin kansa ya kamata a ce na da waɗannan siffofi ɗin.
Haka.
Kafin mu fita a wajen abin da ya shafi wato sharuɗa na abin da ya shafi Wato na waje, kamar a ce wato neman saye sai ya same su, kamar ilimi, kamar kaza da sauran, duk za mu kawo wannan.
Haka. Aha, na'am. Mhm. Na'am.
Amma yanzu zan fara abin da shafi wato mu'ahilat ne, shurut, sharuɗan wanda zai fassara Alƙur'ani.
Mhm. Na'am. Mhm. Alƙur'ani. Na'am.
Ɗaya daga ciki, daga cikin sharuɗa wanda ya kamata a ce wato shi mai tafsiri ya yi amfani, ko a ce misali yana da wannan sharaɗi ɗin a wajen fassara Alƙur'ani, to dole ya zamanto yana da me?
Mhm. Na'am. Mhm. Mm.
Yana da abin da ake ce mishi wato sihhatul wato mu'taqad.
Na'am. Na'am.
Wato dole a ce aƙidan da yake akai tana da inganci akai.
Mhm. Mhm.
Wato dole zamanto yana da abin da ake ce mishi wato sihhatul i'tiqad,
Na'am, ma'ana ingancin aƙidarsa.
ingancin aƙidansa, lafiyar aƙidansa.
Aƙida. Mhm. Aƙidansa. Na'am.
Ya zamana wato aƙidansa lafiyayya ce daga dukkan waɗansu gurɓatattun abubuwan da za su iya saka shi misali ya faɗa a cikin abin da yake ba shi wajen tafsirin Alƙur'ani, wajen kuskure ko abin da ya kama da haka.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Wajen kuskure da sauransu. Mm.
Dole zamanto yana da mi? Yana da wannan salama ɗin, yana da wannan wato ingantacciyar aƙida ɗin.
Haka. Aƙida. Mhm.
Amma da zai amfani da wato wata aƙida ke wato ba ingantacciya ba kuma ya fassara Alƙur'ani, to gaba ɗayan waccan aƙida wacce take ba ingantacciya ba, to a kanta zai dinga ɗora tafsirin Alƙur'ani, wal iyaz billah.
Mm. Na'am. Ya salam. Abubuwa za su kwaɓe, za su rikice sosai.
Eh na'am, ka gani ko?
Mm. Mm.
To abu na farko dole zama to shi na da mi? Yana da wannan wato abin da ake ce mishi wato sihhatul i'tiqad ɗin, wato imaninsa, i'tiqadinsa dole zamanto ingantacce ne, sannan ne zamanto mufassir.
Mm. Na'am, i'tiqad. Mm. Na'am. Haka. Mm. Na'am.
Dole zamanto yana da abin da ake ce mishi wato al-ikhlas, kaman ya zamanto ya sa wato ikhlasi, haka ma Bahaushe ke cewa ko?
Na'am. Mm, tsoron Allah.
Ahsantum.
Mm, kasance.
Bari mu ce ikhlasi, wala Allah ya zamanto me ake cewa ikhlasi shine kai abu saboda Allah.
Na'am. Na'am. Mm.
To dole ya zamanto sanda zai fassara wannan Alƙur'ani din, ya zamanto yayi ne saboda Allah.
Na'am. Mm. Ma'ana ya ciccire dukkan wasu khurafat, wasu abubuwan da zai su, abubuwan da su zo su shafi.
Ya cire duka wani abu na abin da ya shafi jiji da kai ko riya, wal iyaz billah, ko a ce mishi mufassir kaza ko waye dai, ko kuma dan ibrazin abin da ya shafi ilmiyansa, dole zamanto ya kawar da wannan.
Eh. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Ya sa na'am, ya zamanto ya amfani da shi, amma ya zamanto saboda Allah yake yi kayansa, ikhlasi.
Haka ne. Na'am. Mm.
Sifa na biyu kenan, ko sharaɗi na biyu kenan.
Na'am. Na biyu. Mm.
Sharaɗi na uku ya kamata a ce yana da mawdu'iyya.
Na'am.
Idan ya zo kan misali gaba da yake so ya bayani kan wata aya, alal aqalli da yake so ya bayani akan ta, to ya tsaya ya kammala bayanin wannan aya din.
Mhm. Mhm. Mm. Na'am.
Kada ya yi mi, kada ya kafaz, ya dara a can, ya dara a nan.
Na'am. Aha, zai zamanto ba za a fahimci me wace wani saƙo yake so ya isar.
Eh, zai zamanto wato su masu kallonsa ya yi abin da ake ce masu wato ya shattata masu, me zan ce ma wato shattatawa, ya la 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 la, wato ya sa duk tunaninsu ba waje ɗaya bai tarkizi.
Mhm. Na'am. Ya tsawaita, ya tsawwala. Aha, aha.
Ya zamanto nan ya yi da su a nan sun yi nan, kuma ya yi da su a nan sun yi nan.
Aha. Ma'ana ya rarraba ƙwaƙwalansu.
Ya rarraba, ahsantum, ya rarraba tunaninsu, ahsantum, huwa hadha alladhi uridu an aqul.
Mm. Eh, sosai. Na'am, akramakallah.
An lura ko? Dole zama tana da mawdu'iyyan abin da yake so ya fassara.
Mm. Mhm. Mhm.
Idan aya ya zo a kanta, babu laifin idan ya fassara ayan ko ya kawo ruwayoyi da suke da alaka da aya ɗin.
Mhm. Na'am. Mhm.
Allah bashin idan ya kammala, in yana so ya kawo misali, sai ya kawo misali akan abin da ya fassara.
Na'am. Haka.
An lura ko? Dole zama tana da mi mawdu'iyya kan abin da yake so yayi magana akai.
Mm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Na'am, zai iya akwai ittijahat, ba ina magana zancen ittijahi ba.
Na'am.
Ittijahi, akwai ittijahil aqaidi, akwai ittijahil falsafi, akwai ittijahil tarihi, akwai ittijahil fiqhi, ba shi nake nufi ba wannan.
Na'am. Na'am. Aha. Mhm. Na'am.
A mawdu'iyya ya zamanto kan abin da yake akai ya tsaya a wannan tafsirin da yake akai.
Mhm.
Kada ya zamanto ya sa wato cikin yana kawo mana tafsirin abu kawai sai mu ji shi ya dara ya je wani wajen kuma wanda ba abin da ake akai ba.
Na'am. Mhm. Misali in ma zai kawo, zai ba da wani bayani ne ko wani misali zai kawo, ya kawo misali akan eh sosai.
An lura ko? Ya ahsantum, sai ya ce misali, an gane ko? Misali zai ce.
Mm.
To dole zamanto wannan yana da wannan mawdu'iyya din.
Mhm.
An lura ko?
Mm.
Dole zamanto yana da abin da ake ce mishi wato kaman fahim din, wato abin da ya shafi kaman me ake cewa ulum.
Na'am, ma'ana fahimtar ilimummuka ko?
Yana da wato fahim wanda yake isti'abi ko kuma shumuli.
Na'am. Aha.
Alal aqalli zamanto in ɓangaren Alqur'ani zamanto yana da wani ma'lumat akai.
Na'am.
In ɓangaren abin da shafi wato hadisi ne, dole zamanto yana da ma'lumat akai.
Na'am.
In ɓangaren lugha ne, kamar za mu kawo daga cikin shurut wanda suke na waje wanda ya neme su ya samu, to dole zamanto shi ma yana da wannan faham din, faham wanda ke isti'abi na gama gari na gaba ɗaya.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mhm.
Allura ko? To dole zamanto mufassir yana da wannan faham din, wato fahimta.
Mm. Haka ne. Mm. Na'am.
Dole zamanto yana da ƙudura shi al-mufassir akan me?
Mhm. Na'am.
Akan fashin baki, akan wato tahalili wanda mun faɗa a tun farkon zaman mu.
Mhm. Na'am.
Muka ce tafsirin mu zai iya zama mai ake cewa tahalili.
Eh, haka. Sosai. Tahalili. Na'am.
Ahsantum.
Mm.
To dole zama tana da nan ƙudura ɗin ta tahlili da kuma tarkibin abu.
Mhm. Na'am. Yadda zai iya zai yi nahawunsa, zai tasrifinsa.
Idan ya yi tahlilin abu, ahsanta, to ya rakkaba shi yadda za a fahimta.
Na'am. Mm.
Dole zama tana da wannan ƙudura ɗin wata kita zati ce ta wanda ke shi ainihin sa menene shi mufassir ne.
Haka. Mhm. Haka.
Sannan dole zamana a yana da abin da ake ce mishi wato hudur.
Na'am.
Hudur wanda ke abin da shafi kaman kalbi, amma kalbin ne zama to alqur'ani.
Na'am.
Ma'ana alal aqalli ya ji cewa yanzu in yana karanta aya nan, alal aqalli ya zama yana jin me ayan take cewa.
Na'am. Mhm. Me ayat take faɗa a cikin zuciyarsa yana ji sosai.
Ahsantum, alal aqalli ya gane menene ake ko a dunkule, ko da bai tsaya fassara ba.
Mhm.
Dole zama yana da wannan kudura din.
Na'am. Na'am.
An lura ko?
Mm.
Bayan hakan dole zama yana da abin da ya shafi wato ma'arifa, alal aqalli idan ma ba hafizin alqur'ani ba ne ba, ko bai karanta ulumul qur'an, to ya zama to dole zama to mulazaman karanta alqur'ani da ulum din alqur'ani da abin da ya kama da wannan.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Za su iya bashi damar yanzu ya zamanto ya zai mishi wato malaka
Na'am. Aha.
a tattare da shi, wanda wani ya tashi fasa alqur'ani san ta ina zai fara.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wannan kamar a dunkule waɗansu sharuɗa ne da suke da alaƙa da wato mu'ahhilatu zatiyya na shi ainihin wanda yake mufassir.
Mhm. Na'am.
A lura ko?
Na'am.
Akwai waɗansu sharuɗa suna da alaƙa da abin da shafi waje ne, kamar abin da ya shafi wato ya zama yana da ilimi kaza, yana da ilimi kaza, to muna so su mu yi ishara akan su.
Mhm. Haka ne.
Dole zama da shi mufassir yana da waɗannan wato mu'ahhilat ɗin, ko kuma waɗannan sharuɗa ɗin, ko kuma waɗannan mawasafat ɗin.
Mhm. Na'am malam.
Dole zamanto abu na farko yana da abin da ake ce mashi wato ulumul lugha al-arabiyya.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya zamanto wato yana jin harshen larabci.
Na'am. Ma'ana ya kasance yana fahimtar Larabci kuma ya san abin da yake faɗa.
Ahsantum. Idan muka ce yana jin harshen larabci, ya tattara dangin abin da shafi wato nahwu wa sarf wal balaga, kai hatta ma ilimi na ilmul arud, duk da ilimin na waƙe, an lura ko kafiya ke kura, amma alal aƙalli zamanto yana da wannan ittila'i din akai.
Mm. Sarfu. Na'am. Aha. Haka ne. Mm. Mm. Zai taimaka. Na'am.
Ya zamanto ƙawi ne alal aƙalli kamar da shafi ake cewa harshen larabci.
Mhm. Gaskiya ne.
In kaga ya kuskure a cikin harshen larabci, to ba wai da gangan ba ne ko kuma dafa'a wahida.
Mhm. Gaskiya ne. Na'am, na'am. Zai zamanto kamar mu'ujiza ce ta zo masa ko ajizanci.
An lura ko? A wato ba zai shi ba da gangan, in kuma kaga ya shi da gangan zai sauri dawo ya gyara.
Aha. Aha, na'am.
Kaga yana cewa kenan yana da me?
Ya san shi sosai, eh sosai.
Ya san harshen. An lura ko?
Mm.
Tunda mutum ba ma'asum ba ne ba.
Mm. Zai
Zai zo ya zama tana da saqatat, kurakurai, amma daga baya zai iltifati shi akan sai cewa okay, nan kuskure ne, zai dawo me?
na'am. Eh sosai. Mm. Zai dawo ya gyara.
Ya gyara.
Idan ya kasance cewar bai san haka ba zai zamanto kaga yana ɓata Ƙur'ani.
A ahsantu, kaga bai san bai da ulum din wato lugha al-arabiyya ne.
Bai da ulum. Eh sosai, sosai.
An lura ko?
Ƙwarai kuwa.
Tunda akwai mutum zai iya yin kuskure sai ya dawo ya gane cewa ya kuskure. So ka gane cewa ya san abin, illa iyaka da yanzu kuskure ne, kuma san da kuskuren bai iltifati ba.
Mm, gaskiya ne. Ya san abin sosai. Mm. Mm. Sannan wannan malam ya ɗan ƙara tuna min da kuka ce ya kamata mutum ya kasance ya ɗan san Alƙur'ani daidai gwargwado yadda ko da ba shi mahaddaci ba ne zai zamanto cewar ana faɗin wani abu ya san ma'lumat.
Na'am, na'am, na'am. Sosai, sosai.
Saboda idan ilimin nahawu ya haɗu da sanin shi Alƙur'ani ɗin zai zamanto akwai wasu ayoyi ko wasu nukuɗoɗi da suka saɓa lugha waɗanda in bai fahimci nahawu ba sosai ko kuma bai fahimci Alƙur'ani ba zai zamanto yana ta abun nan kwaɓa sosai.
Jazakumullahu khaira. Na'am. Sosai, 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 sosai. Da yawa. Ahsantum. To tafsiri shi na buƙatan wannan ga wanda yake shi mufassir ne.
Haka. Na'am.
Kuma dole zama tana da ulumul Qur'an.
Mm.
Ulumul Qur'an ɗin nan kamar ina kama shi ne a dunkule, kamar yadda na kawo ulumul lugha al-arabiyya su ma a dunkule, wanda in muka buɗa sa mun faɗa cewa akwai nahwu, akwai sarfa, akwai balaga.
Haka. Na'am. Mhm.
Alal aqalli zama tana da waɗannan wato ulum din a sashen ko kuma ɓangaren abin da ya shafi harshen larabci.
Na'am. Mm. Na'am. Larabci. Mm.
Idan mun zo kan abin da shafi wato ulumul Qur'an, shi ma abu ne wanda ke buɗaɗɗe.
Na'am. Mhm.
Dole zama yana da me? Yana da abin da shafi wato tarihi kan ainihin ma shi me ulumul Qur'an din.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A cikin ulumul Qur'an akwai hatta qira'at.
Mm, gaskiya ne.
Muna da qira'at sab'a, muna da qira'at kai ma ashara yanzu.
Ashara ƙwarai kuwa.
An lura ko? Alal aqalli dole zaman to ba wai ko da bai da wato takhassusi, zaman to yana da me?
Mm, ƙwarai kuwa. Mm.
Ittila a wannan fage din.
Gaskiya ne. Mm.
An lura ko?
Na'am.
Ya zaman to yana ya san abin da kira da wato nasikh da mansukh, ya san muhkamat da mutashabihat, ya san asbab, ya san me ake cewa da kuma abin da ake ce mishi wato asbabun nuzul.
Mm, da mansukh. Mm. Wa mutashabih. Gaskiya ne. Mm. Mhm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
An lura ko? Ya san almakkiya, ya san almadaniya, duk sun shiga cikin abin da shafi mi ulumul Qur'an.
Mm. Madaniya ƙwarai kuwa. Ulum. Mm.
An lura ko? To dole zaman to mufassir yana da waɗannan wato ma'arifa din.
Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Wannan janibin abin da ya shafi wato ulumul Qur'an kenan.
Haka.
Dole zaman tana da ilimi abin da shafi wato me ake cewa ilimin shari'a, saboda muna da ayatul ahkam wanda malamai na fiqh sukan ce ai 500 ne, amma in aka shiga sosai za ka ce sun fi 500 ɗin.
Mhm. Gaskiya ne, eh. Na'am. Mm.
Na'am.
Amma waɗanda yanzu faqihi zai iya ce maka misali kawai ayoyin Alkur'ani na ahkam kawai ƙwaya 500 ne, a dunkule ne kawo.
Gaskiya ne. Amma aka fasa su aka shiga sosai.
Amma aka jazza'a su ahsantum sun fi 500. To dole zama tana da ilimi na abin da shafi wato shari'a, saboda zai ci karo da irin waɗannan wato anawi na a cikin abin da shafi tafsirin Alkur'ani.
Na'am. Ayoyin. Na'am.
To idan zaman to bai da wannan ma'aluma, zai zama to akwai naqasu a wajen tafsirin da yake so ya akai.
Mhm. Na'am.
An lura ko? Wani suna daga cikin abin da ake ce mishi wato sharuɗa na shi ainihin wanda yake mufassir, janibin abin da ya shafi mai ma'arafiya da kuma abin da ya shafi wato ilmiyansa.
Gaskiya ne. Na'am. Mhm. Mm. Na'am.
A ta wannan janibi kenan.
Na'am.
An lura ko? Ban san ba kana da wani tambaya ne?
Mm.
A dunkule yanzu za mu ce mun faɗi waɗansu abubuwan da suke da alaƙa da mi shi ainihin mufassir ɗin dole ya zama yana da mi waɗannan abubuwan guda biyu.
Na na'am. Mm. Na'am.
Wato yana da shuruɗu zatiyya, yana kuma da shuruɗu wanda suke mai ake ce masu in sahhat ta'bir, wato kharijiyya daga zatin sa, duk da yake daga baya zo ya neme sa, ya nemi waɗannan sharuɗa da kuma sun zama mishi wato malaka a cikin sa, kamar abin da muka kawo yanzu na abin da ya shafi wato ulumul lugha, ulumul alquran da ma shabaha zalika.
Mhm. Na'am. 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 To akramakallah, tambayar ita ce shi kansa meye ma'anar shi kansa tafsiri ɗin kenan?
Na'am. Jayyid jiddan.
Mm.
Wannan ma'anar tafsiri zan zo a kansa, amma yanzu akwai abin da ya kamata in ƙara faɗa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ka sa ma'ana tuno da shine qawaid.
Aha, ma'ana ƙa'idojinsa.
Tunda ai shi tafsiri ai yana da ka'idoji.
Haka ne. Eh, haka ne malam sosai.
To kuma ya kamata a ce su ya kamata mu fara yin bayani kafin mu zo ainihin shi ma'anan menene tafsiri sauransu.
Shi kansa ma'anar tafsiri.
Ya kamata mu zo akan abin da shafi ƙa'idojin shi ainihin tafsiri.
Mhm. Na'am. Mhm.
Daga cikin abin da muka kawo na wato abin da shafi sharuɗan mufassir ka abin da ya shafi wato ma'arafiya, mun yi ishara a cikin waɗannan, wato mun yi ishara kan waɗansu ilimin dole zama yana da su.
Na'am. Mhm. Na'am. Mm, haka.
To wanda za su shiga cikin abin da ya shafi mi ƙa'ida ta abin da ya shafi wato mai tafsiri.
Mm, ƙa'ida. Na'am. Mai tafsiri.
Misali yanzu kamar balaga da ake karantawa, dole zamanto ya san almajaz wal haqiqa.
Mm. Na'am. Na'am. Mhm.
Mai tafsiri dole zamanto yana da waɗannan masaniya ɗin in har ya karanta balaga.
Gaskiya ne. Mhm. Haka.
Da yawa kuma wani sukan karanta balaga kamar littafi ƙwara ɗaya kawai shi ke sai ya karanta balaga.
Aha, na'am.
In san samu ne, bai kamata a ce kawai mutum ya karanta littafi ƙwara ɗaya ba ne a wannan fage ɗin sai ce kawai shi ke ya karatu.
Mm. Na'am.
Misali yanzu kamar balaga, abin da yake a wajajen wanda na san da ana karantawa bai wuci balaga ba, balagatul wadiha ba.
Mhm. Na'am. Gaskiya ne.
Duk da yake na'am cikinta wato masha Allah akwai mai ake cewa ma'lumat, amma ba zan cewa wato kafiya ne.
Eh, akwai abubuwa sosai. Mm. Mm.
Amma in mutum ya fahimce ta da kyau za mu iya cewa kafiya ce hasbin ittila'insa.
Mhm. Haka ne. Mm.
Ya kamata ya karanta irin su wato littattafai na balaga irin na wato Zamakhshari, ya ga me bayani akai.
Mm. Na'am.
To alal aƙalli zamanto a cikin ƙa'ida ta wanda yake mufassir dole zamana mi akwai mai ake ce mishi ya san almajaz wal haqiqa.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Wal haƙiƙa. Mm.
Allura ko dole zamanto yana da waɗannan, wato suna da cikin ƙa'ida ne na wanda yake mufassir.
Na'am. Ma'lumat. Mm, gaskiya ne.
Wannan ƙa'ida ce.
Mm. Mhm.
In har bai iya tantance wannan haƙiƙa bace ko kuma wancan majaz bace ba, to ba zai iya fassara mana me ake cewa ba wato ayoyin Alƙur'ani ba.
Na'am. Haka.
Dole zamanto yana da waɗannan ma'alumatu ɗin.
Na'am.
Me yasa? Saboda zai iya fassara abin da yake majaz ne a maimakon a matsayin haƙiƙa, ko ya fassara abin da yake haƙiƙa a matsayin me ake ce mishi majaz, saboda bai iya tantancewa a tsakaninsu ba.
Mm. Maimakon majaz. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Allura ko wannan kuma yana nan cikin ilimin balaga, irin su al-isti'ara, duk suna cikin ilimin balaga.
Mm. Na'am. Mm.
Ya kamata a ce kuma wanda ke mufassir ya karanta waɗannan ma'lumatu ɗin.
Gaskiya ne. Mm.
To ƙa'ida ce zamanto ya san da waɗannan ulumu ɗin.
Mm.
Wannan game da abin da ya shafi wato qawaidul lugawiyya kenan.
Na'am.
Har yanzu dai a ƙarƙashin wato qawaidul lugawiyya wanda suke iya ɗaukan matsayin wato abin da ya shafi wato ƙa'ida ta tafsiri ga wanda yake mufassir dole zamanto ya san su.
Mhm. Mm.
Akwai abin da muke ce mishi wato al-ishtirakul lafzi.
Na'am.
Al-ishtirakul lafzi dole zamanto ya san da waɗannan abubuwan da al-ishtiraku mai ake cewa al-ma'anawi.
Gaskiya ne. Mm. Mhm.
Saboda yanzu misali idan har bai iya bambanci tsakanin cewa wannan al-ishtirakul lafzi ne ba, al-ishtirakul lafzi ya kawo ma'ana ɗaya ce ta lafazi, amma kuma yana da ma'anoni da yawa.
Mm. Mhm. Na'am.
In ya zo a cikin wato ayan Alƙur'ani bai san wannan lafazin ba wanne ne daga cikin waɗancan alfazu ɗin, kaga zai iya bashi me ake cewa, zai iya ba mufassir wanda yake me ake cewa damuwa sosai a wajen tafsirinsa.
Haka ne. Mhm. Eh, zai bashi matsala sosai. Mm. Haka ne. Mm.
To alal aƙalli zama yana da waɗannan wato ma'lumatu ɗin kamar da shafi al-ishtiraku madha al-lafzi.
Mhm. Haka. Mm, lafzi.
Saboda me yasa? Ma'ana me nake so in faɗi ana wanda ya san su, ya san mawarid ɗin su, wuraren al-ishtirakul lafzi, mawarid ɗin muke magana akai.
Mm. Na'am, na'am, na'am. Haka.
An lura ko?
Na'am.
Saboda shi al-ishtirakul lafzi yana da waje.
Haka.
To wurin mawarid ɗin muke magana, ya kamata shi mufassir san a ina ne wannan Me ake cewa al-ishtirakul lafzi ke taka rawa, ina ne wajajensa, nan ne ko ba nan ba ne ba.
Mm. Gaskiya ne.
To mufassir dole zaman to ya san wannan.
Mm. Ƙwarai.
Bari dan ƙara maka wani abu wanda yake shi ma yana da alaka da wannan qawaidul lugawiyya, kamar akwai abin da ake cewa wato at-taqdim wa ta'khir.
Na'am. Aha, na'am. Haka.
Dole zaman to mun san da wannan.
Mhm.
Waɗannan duk muna da misalsalan da za mu iya kawo akai, duk mu kawo so, amma zai ci mu lokaci sosai, zai ja lokaci.
Gaskiya ne. Mm. Zai ja lokaci.
Shi yasa muke kawo a dunkule.
Mm. Haka.
Kowanne abu da muke kawo muna da misalin sa, sawa'un ko a cikin ruwaya ko a cikin ayan alqur'ani ko kuma a cikin magana ta ma mai ake ta malamai.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Ta malamai.
Muna da misalsalai akan waɗannan bayan da muke.
Mm. Na'am.
So amma in muka tsaya muka ce sai mu yi fiɗan su kowanne ɗaya, to shi a karan kankin kansa wannan zai ja mu lokaci mai yawan gaske gaske.
Mm. Gaskiya ne ƙwarai kuwa. Mm.
Sakin akwai at-taqdim wa ta'khir, dole zama mutum mufassir ya san da wannan.
Wat-ta'khir. Mm. Haka.
Wala Allah wani abun zai gansa a wurin da yake wurin taqdimi ne, amma sai ya fassara shi a matsayin mi at-ta'khir, wa bil aks aidan, wurin da yake ta'khir ne sai ya fassara shi a matsayin mi at-taqdim.
Ta'khir. Eh. Na'am. Na'am. Haka.
To dole zama mutum mufassir yana da ma'lumat akan wato wannan ka'ida ce na abin da shafi duk daga cikin abin da shafi qawaid na abin da shafi lugawiyya.
Na'am. Na'am.
Akwai abin da ake ce mishi wato idmar, wanda in mun koma kamar janibin abin da shafi wato qawaidul usuliya su ma suna taka rawa a nan, ko tadammunat ko kuma at-tadmin, madmunin aya menene yake so ya faɗa mana wannan?
Mhm. Na'am. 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 Ehe. Mhm. Ma'ana saƙon da ayat take ƙunshe a dunƙule, eh, me ta ƙunsa take so ta yi mana bayani.
A dunkule me ta ƙunsa ita wannan ayan a dunkule? Dole zama mutum ya san wannan a taƙaice.
Haka ne, gaskiya ne.
Alal aqalli mufassir dole zama yana da ma'lumat akan waɗannan ulumu din.
Mm. Na'am. Mhm.
Idan muka tafi kan abin da ya shafi wato a gaba, dole zama yana da me, yana da masaniya kan abin da ya shafi wato usulul lafziyya.
Mhm. Na'am.
Usulul lafziyya yanzu kamar in kawo maka asalin wannan lafazin, me ya asalin sa?
Mhm. Gaskiya ne.
Wala Allah yanzu na gashi a matsayin nan mushtaq ne.
Mhm.
Ayan alquran ta yi amfani da shi a matsayin mushtaq, wanda ma'anar mushtaq shine an tsago sa, amma amfanin da ayan alqur'ani ta yi da shi ba a matsayin asalinsa ba ne ba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Tana iya ma ta yi amfani da matsayin wato me ake cewa masdari ne.
Aha, gaskiya ne. Akwai ma'ana shi kansa abin da ayar take magana, ba take magana da wani abu daban wanda shi wannan abun sai ta sa masdari a wajen.
Eh, ta yi amfani da masdari ne kawai. Na'am, ko kuma ta yi amfani da ake cewa wato me ake cewa ta sarrafa fi'ili ne. To ya kamata a ce ya san asalin lafazin daga na ke ya samo asali.
Aha. Asalin lafazin. Mhm. Mhm. Gaskiya ne.
Za ka sultan da wani zaka kawai masdari alƙur'ani take amfani da shi.
Ko kuma asalin lafazin ne ya zo ya kamata ya san shi masdarin.
A gani? Shi ne ma'ana masdar.
Eh, sosai.
Ai akwai masdar, akwai ism masdar, wanda mu a wajen saboda wannan ba na son shiga cikin wannan.
Haka ne. Ism.
In aka zo cikin masdar wa ismul masdar, ba in akwai masdar wa ismul masdar, akwai tsakanin wanda yake nahawi, ismul masdar da al masdar a usul akwai bambanci
Gaskiya ne. Aha. Haka ne. Ehe. Aha, na'am. Ma'ana ya sha bambanci da tsakanin sa da.
daƙiƙ jiddan. Ma'ana mu a wajen usu an nace al-usuliyun sukan gabatar da wato ismul masdar ne akan masdari, amma in mun koma a cikin nan zai koma masdar shine farko, sannan a samu mi ismul masdar.
Aha. Aha. Nahawu. Eh, gaskiya ne ƙwarai kuwa. A samu ismul masdar.
Amma usul la,
Aha, na'am.
ismul masdar muke so mu amfani da shi.
Na'am.
Saboda kenan daƙiƙ ne, wato malamai sun sha wahala, ba haka suke fasara alƙur'ani nan fa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
Ina kawo wannan saboda mutane san cewa wato ba wai kawai tafsirin alƙur'ani duk wanda ya gana kawai sai ya ɗauki alƙur'ani ya buɗe wannan, la, mutum ya zamanto ya ma kansa ƙiyamul laili fassara alƙur'ani.
Mm. Haka ne, gaskiya ne.
Ku bar waɗanda ake kiransu da malamai su fassara alƙur'ani, ba naka ba ne ba.
Mm. Gaskiya ne.
In baka da wannan ta'ahulat din, baka da waɗannan wato cancanta din, ka zo ka dinga fassara shi yana jan ka kana jan sa, kai ta bayani a kasa gane me kake so ka fito da shi, ko kuma ka dinga yin bayani gwargwadon yadda kai kake so.
Mm. Mhm. Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ma'ana san rai fassara Ƙur'ani da ra'ayi.
A tafsir bin ra'ayi ba mu yi ishara kan shi ba yanzu.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Allura ko?
Mm.
To dole zaman to mutum ya san da waɗannan irin ma'alumatu din, dole zaman to yana da su akai.
Mhm. Na'am malam, minti ɗaya dai ya rage mana mu je hutu.
Za mu dawo ba iskali in mun dawo daga hutu a wani zaman za mu ɗora ne insha Allahul azim.
Na'am. Na'am. Haka ne, haka ne, haka ne.
Allura ko? Saboda kenan abin da nake kira shine cewa wato mufassir fa ba ƙaramin mutum ba ne.
Mm. Mm.
Zan zo yi wata ishara a gaba, kuma ba ina wal iyaz billah istihza'i ba ne ko cin kashin kashi ake cewa, ko tozarci ko cin fuska ga wani, ko da kaushi doktor ne.
Na'am, ko cin fuska. Mm, haka. Na'am.
Allura ko? Ko da kaushi doktor ne, a ba ruwan da wannan.
Mm. Mhm.
Ni nakan kawo abin da yake menene ka'ida ta rubuta, me malamai suka rubuta a matsayin cewa a ilimance me ya kamata mufassir ya kamata ya zamanto.
Na'am. Ma'ana a ilimance abin da ya zo ƙwarai kuwa. Mm.
Allura ko?
Ƙwarai kuwa.
To waɗannan abubuwan dole zamanto mu yi iltizami da su in har dai muna son ya zamanto an fahimci me muke so mu yi magana akai.
Sosai gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
Ba wai kowa da kowa ba ne kawai zai zo ya buɗe alƙur'ani ya fassara mana akai.
Mm. Gaskiya ne.
Na'am, babu laifi Ka ce wane ya ce kaza a cikin tafsirinsa.
Mm. Haka ne, gaskiya ne.
Wannan ba laifi.
Eh, misali ne wannan kawo mutum ya kawo.
Kaga kai ba kai ka fassara ba.
Ƙwarai kuwa.
Gani kai wane ya rubuta, sai ka ce wane ya ce kaza a cikin tafsirinsa.
Na'am. A tafsirinsa.
Akwai kuma bambanci tsakanin tafsiri da tarjama. Ba ina nufin tarjama fa ba.
Na'am.
Da yawa mutane sukan yi kwaɗo.
Gaskiya ne.
Tarjama daban, tafsiri daban. Ba ina magana kan tarjama ba ne ba.
Na'am, na'am.
Balantana kamun wato me ake cewa mahallin shaɗa kan misali tarjaman Qur'anin Gumi.
Haka ne, eh.
Ka ce ya ce kaza a cikin ayata kaza, ba ina nufin wannan ba.
Na'am, na'am.
Ita ma tarjama tana da sharuɗa.
Haka.
To yanzu muna magana kan tafsiri ne. Idan Allah ta'ala kai mu zama na gaba, za mu ƙarin ishara insha Allahu azim.
Na'am. To masha Allah, masha Allah, muna godiya sosai malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Afwan.
To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Insha Allah kuma wato a nan gaɓar da za mu yi ban kwana da ku, sai Allah ya kai mu wato zama na gaba. Ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.